مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis 16 ga watan da 8 zuwa aya ta 82 daga cewar Allah Maɗaukakin sarki, wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim, har zuwa cewar Allah wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Mun ji matashiya game da wa'annan ayoyi. Abin da ya rage mana a yau, abin da Ibn Kathir ya faɗa wajen tafsirin wa'annan ayoyin. Qala Ibn Kathir: ذكر الله قصة السحرة مع موسى عليه السلام في سورة الأعراف، وتقدم الكلام عليها هناك. Ibn Kathir ya ce Allah maɗaukin sarki ya ambaci kissar wa fi hadhihi sura wa fi surati Taha wa fi Shu'ara, ya kuma faɗi irin wannan kissa a nan ga ta mun ji, ya kuma faɗe ta arada an yi taharraja ala nasi, ya so ya ma mutane barazana, wa yu'aridu ma ja'a bihi Musa alaihi salam, domin ya zo ya yi karo da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Duk da ya gane kamar da muka ji a baya, ya fahimci Annabi Musa gaskiya zo da ita, kuma Annabi Musa annabin Allah ne. Amma duk da haka Fir'auna sai ya so ya wasa da hankalin mutane don ya nuna masu wannan gaskiya da Annabi Musa ya zo da ita wai sihiri ce. Sai ya kira 'yan sihiri domin ya ɗauke hankalin mutane. Amma shi tuntuni ya riga ya gano, kamar yadda muka ji, min alhaqqil mubin, dan ya faɗa da gaskiyar da Annabi Musa ya zo da ita bayananna, bi zakharifa saharati wal musha'widhi, domin ya faɗa da wannan gaskiyar ta hanyar amfani da masu sihiri wayanda suke ɗauke hankalin mutane. Fan akasa alaihi nizam, to sai al'amari ya birkice masa, kamar yadda Bahaushe ke cewa reshe ya juye da mujiya. Abin da Fir'auna ya so na ya ɗauke hankalin mutane don kada su yi iman da Annabi Musa, sai reshe ya juye da mujiya, sai mutane suka gano gaskiya wadda ita yake gudu a gano. Walam yahsul lahu dhalika almurad, walam yahsul lahu dhalika almuram, manufarsa bata samu ba ta ɗauke hankalin mutane. Wa zaharat albarahin alilahiyyati fi dhalika almahfal al'am, hujjojin Ubangiji suka bayyana a wannan babban taro. Dan kamar yadda muka ji, shi Fir'auna shi da kanshi ya sa ko ya nemi Annabi Musa ya sa rana, Annabi Musa kuma ya sa ranar taro, ranar Idi, ya ce mu'idukum yawmu zinati. Daga ranar Idi mutane sun shirya, a ran na aka yi wannan karo, aka yi wannan gwabzawar. Fa ulqiya sahadatu sajidi qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Ai da ganin gaskiya ta bayyana, su kansu masu hirin Suka gano gaskiyar wadda Fir'auna ke gudun a gane ta. Kawai ta suka faɗi suka yi ma Allah sujada. Lokacin da Annabi Musa ya saki sandar shi ta zama macijiya, tana da siffar kowace irin macijiya a wajen girma, a wajen sauri, nan take ta harhaɗe duk sihirin nasu. Su da ganin haka suka gano wannan ba sihiri ba ne, wannan saƙo ne daga Allah. Don haka suka faɗi suka yi sujada, suka ce mun yi imani da Ubangijin talikai, Ubangijin Musa da Haruna. Fa dhanna Fir'aunu an yastansira bis-sahar ko sahar ala rasulin alim al-asrar. Shi Fir'auna tunanan shi zai ci galaba da masu sihiri, ya rinjayi manzan Ubangijin da ya san asiri, ya san asiran komi. To tsammanin sa zai iya cin nasara ga wannan manzo wanda Allah ya turo. Fa khaba wa khasira. Fir'auna sai ya taɓe, ya ji kunya. Wa khasira janna, yayi hasara aljanna, wastaujaba nar, ya cancanci kuma shiga wuta saboda kangare wata da kafircinsa. To amma kash, wai maimakon Fir'auna ya imani, abin da ya gudu ya faru, gaskiyar ta bayyana. To maimakon shi ma ya imani, amma sai Fir'auna saboda tsabar kangara da tsabar girman kai, sai Fir'auna ya ƙi. Kuma sai ya zo da sabon dubara, wai kawai sai ya ce inna hadha la makarun makartumuhu fil Madinati. Kawai kaji tunanin ya zo masa, tunda ya so ya amfani da masu sihiri ya ɗauke hankalin mutane daga gaske da Annabi Musa ya zo da ita. To bai ci nasara ba, su kansu masu sihiri sun bi. To idan masu sihiri sun bi, me ya tsammanin ku ga sauran mutanen gari? Har su ma za su bi. To sai Fir'auna kuma ya fito da wata dubara a wata ayar, sai ya ce ai wannan kawai makirci ne kuka shirya don ku fitar da mutanen gari daga garinsu. A wata ayar sai ya ce innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Wai Annabi Musa babban su ne wanda ya sanar da su sihiri. Kaji kuma ta dubara. Dubara farko bata ci ba, ta neman ya ɗauke hankalin mutane daga gaskiyar da Annabi Musa ya zo da ita. Da ya ga wannan dabarar bata ci ba, su ma masu sihirin ya yi hasarar su, domin sun imani, sun musulunta, sun yarda da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Da sai ya zo da sabon dubara, ya ce wannan ba komai ba ne illa makirci ne, dubara ce kuka shirya ku da shi. A wata ayat ya ce babban ku ne, innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, babban ku ne wanda ya koya maku sihiri. Kaji kuma su dabaru da ya fito da su bayan Annabi Musa ya yi galaba. Don haka duk ma'abuta barna suke a ko'ina a duniya sun saba dubaru na bice gaskiya, amma ina, ai gaskiya kamar rana ce da Bahaushe ke cewa in ta fito tafin hannu baya ɓoye ta ko baya toshe ta. Yadda ka san tafin abin nan rana an ta bullo tafin hannu bai kare ta, haka gaskiya ba abin zai kare ta. Kowace maɓannata suna dubaru da suke amfani da su don su toshe gaskiya, amma ina, ba za su iya ba. Wa ya aballahu illa an yutimma nura. Allah ba zai yadda ba sai ya cika haskensa.
Addinin musulunci sai ya yi galaba, addinin musulunci sai ya rinjaye. Wannan sunnar Allah ce a cikin halittunsa. To haka in ka dubi 'yan bidi'a a cikin musulmi, su ma haka suke da dubaru. Yau su bullo da wannan, gobe su bullo da waccan, dan ɗaya su hana sunna walwala, su hana a fahimci da'awar ahlus sunna. Amma ina, ba za su iya ba. Shi yasa wani malami, lecturer ne a Ummul Qura University a Makka, ya rubuta wani littafi mai ban shawa, yana da kyau malaman ahli suna samu wannan littafin. Sunan littafin Wasa'ilu Ahlil Batil. Wasa'ilu Ahlil Batil, hanyoyin maɓannata da suke bi domin su hana yaɗuwar gaskiya. To yadda kafirai suke suna amfani da dabaru iri-iri, yadda mutanen Fir'aunan nan suka yi, yadda Fir'aunan nan ya yi, ayin kuka duba al'ummomi daban-daban sun yi irin waɗannan dabaru. Su ce ma wani annabin mahaukaci, wani annabin su ce mashi wawa, wani annabin su ce abubuwan bautarsu, gumakansu, lokaci su ce mai sihiri, wani lokaci su ce boka, wani lokaci su ce mahaukaci, wani lokaci ce tatsuniya mutan farko, wani lokaci, wani lokaci. Amma wannan ya hana gaskiyar bayyana, ya hana ta rinjaye. To haka Fir'auna duk dubarun da ya yi bai hana gaskiya ta bayyana ba, duk da ya hana mutane da yawa imani. Amma ai wasu sun bi don gaskiya ta bayyana gare su, amma wasu sun tsorata, kamar yadda za mu zo mu ji. Tsoron Fir'auna ya hana su imani, amma wallahi sun gane cewa Annabi Musa annabin Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne aiko shi, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa qala Fir'auna. To a cikin wayannan ayoyin da muka ji jiya, Allah ya ce wa qala Fir'aunu i'tuni bi kulli sahirin alim. Falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Qala Ibn Kathir wa inma qala lahum dhalika li'annahum istafu wa qad wa'adu min al-fir'auna بالتقرب والعطاء الجزيل. Abin da yasa Annabi Musa ya ce masu ku fara, saboda Fir'auna ya masa alkawali na kusanto da su gare shi da kuma lada mai gwaɓi da ya tanada da zai ba su. To sai Annabi Musa ya ji wannan. Don haka a wata aya su suka ce mu za mu fara ko kai? A nan kuma shi ya ce ku fara, saboda su suka fara tambaya. Wanda duk wannan yana cikin abin da ke nuna sun razana, kamar yadda Fir'auna ya razana yake ce ma Annabi Musa samu na lokacin da za a kara. Tuma da za a fara an shiga fagen fama, sai suka ce mu za mu fara ko kai? Ya ce a ku fara. Don haka ƙalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu. Kamar suka faɗa a Taha, suka ce ya kai Musa, mu ne za mu fara jefawa, mu zama mu ne matakin farko ko kai? Sai ce a'a, bismillah, ku ku fara. Fa'ara da Musa an yakuna albada'atu minhum. Annabi Musa abin da ya nufi su fara don mutane su ga iyakacin gudunsu, liyaran nasu ma sana'u, da mutane su gani iyakacin dubararsu, iyakacin gudunsu, iyakacin abin da suka zo da shi na sihiri. Thumma ya'ti bil haqq ba'dahu fayadmaghu batilahum. Sannan Annabi Musa zo da gaskiya ta rosa duk bannar tasu. Wala hada qal alqaw saharu a'yunan nas. Wala hada lamma alqaw saharu a'yunan nas. Lokacin suka jefa sandunansu da yaggonsu, shikenan sai suka ɗauke idon mutane, Suka sihirce idanun mutane, irin abin da muke ce ma kaudabara ko kauda ido. Mutane suka dinga ganin abubuwan da suka jefa sun juye sun zama macizai. Wastarhabuhum, suka firgitar da mutane. Duk wanda ke wuri ya tsorata, ji yake shi ma watakila ba za a ƙara taron ba sai shi ma ya halaka saboda yawan macizan da ya gani. Waja'u bi sihirin azim, suka zo da sihiri mai girma. Kaga cewa da Allah yayi sihiri ne mai girma, kaga dole ya birgita mutane. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, shi ma Musa tsoro sai ya shiga cikin ran shi. Qulna la takhaf innaka antal a'la, sai muka ce masa kada ka ji tsoro, kai ne maɗaukaki, kai ne mai nasara. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. Jefa abin da ke hannunka na dama, shine sanda, sanda guda ɗaya tilo da take riƙe da hannunsa. Allah ya ce masa jefa ta, za ta haɗiye duk abubuwan da suka yi na makirci na sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, mai sihiri bai rabbanta ta duk inda ya zo. Fa inda zalika qala Musa, a lokacin Annabi Musa sai ya ce falamma alqaw, da suka jefa, ya shiru da Allah, da suka jefa abin da suka jefa, kowa ya firgita. Wahayi ya zo ma Annabi Musa cewa jefa abin da ke wajenka. Sai Annabi Musa kafin ya jefa sai ya ce masu ma ji'tum bihi sihir, abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allah sayubtilu, lalle Allah da sannu zai bata shi. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin, Allah bai gyara aikin mabannata. Ku dubi cewar Annabi Musa inna Allah sayubtilu, dan sanin aikin na Allah ne, duk da taimakon da Allah ya mashi da alƙawalin da Allah ya mashi na cewa shi zai yi nasara, bai ce ni zan yi rinjaye ba, bai ce ni zan ɓata aikin ku ba, sai mai da aikin ga Allah. Ya ce inna Allah sayubtilu, da sannu Allah zai ɓata wannan. To wannan shine abin da Allah ya koyar da mu, mutum ya san bai da dubara, bai da ƙarfi, bai da dubara. Ƙarfi da dubara suna wajen Allah. Shi yasa wurare da yawa cikin Qur'ani Allah yake gwama imani da neman taimako, imani da neman taimakon Allah, ya gwama imani da dogara ga Allah, don ya nuna mana da taimakonsa ake iya komi. To irin wannan Annabi Musa ya gwada mana, inna Allah sayubtilu, Allah da sannu zai bata wannan sihiri naku, domin baya inganta aikin mabarnata. Wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bi kalimatihi walau kariha almujrimun, Allah kuma zai tabbatar da gaskiya da kalmarsa, wato da maganarsa. Kuma Allah baya son, wato koda makiya sun ki, koda masu laifi sun ki, su ne kafirai. A cikin wannan aya akwai bayana gidar Ahlus sunna ta cewa Allah yana magana, dan gashi ya ce wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bi kalimatihi, Allah zai tabbatar da gaskiya da magana shi. Allah yana magana, magana sifar Allah ce, kuma maganar Allah tana da haruffa, tana da kalmomi, tana da sauti. In yayi ana jinta, shi ke yi ba wani shi ke yi ba, sifa ce zatiya. Da haka ahli sunna suke imani da cewa Qur'ani magana Allah ce, kuma Qur'ani ba halitta ba ne, domin babu wani abu na halitta a cikin Allah. Allah ba halitta ba ne, laysa kamithlihi shay. Da haka Allah na magana, kuma wannan aya ta tabbatar mana da haka.
To wannan shine abin da muka ji. Har Ibn Kathir ya ci gaba da cewa qala Ibn Abi Hatim haddathana Muhammad ibn Ammar ibn al-Harith haddathana Abdurrahman yani ad-Dakshtaki akhbarana Abu Ja'far ar-Razi an Layth an Ibn Abi Salim qala balaghani anna ha'ula'i al-ayat. Layth ibn Abi Sulaim ko Ibn Abi Salim ya ce labari ya zo mani cewa anna hadhihi al-ayat shifa'un min as-sihr bi idnillahi ta'ala. Wa'annan ayoyin waraka ne ga sihiri da izinin Allah. Tuqra'u fi ina'in fihi ma'un, za a karanta su a cikin ƙwarya ko wani mazubi kamar kofi ko kwanon sha, a zuba ruwa a karanta wa'annan ayoyin a cikin ruwan. Thumma yusabbu ala ra'sil mashur, sannan a zuba ma wanda aka yi masihiri, to Allah zai warkar da shi. Al-ayatu allati fi surati Yunus, wa'annan ayoyin da ke cikin surati Yunus, tun daga cewar Allah falamma alqaw qala lahum qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu al-haqqa wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Da wannan wal ayatul ukhra, da kuma wata ayar da ke cikin suratul A'raf, fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Wa qawlu, da kuma cewar Allah inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. To wayannan ayoyi karanta su ga wanda aka yi wa sihiri yana tasiri sosai. Nan malam ya ce a karanta su ta ruwa, a cikin ruwa. Kuma babu shakka da yawa daga cikin magabata sun ce ana karanta wasu ayoyi a cikin ruwa a karanta wa wanda sihiri ya kama shi, a zuba mashi, Allah zai warkar da shi. Tamani kullum gaskiya na fi natsuwa da abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake ma Annabi, abin da Annabi ya ma kansa shine karanta ma kansa kula'uzai, ya tofa ma kansa. Lokacin da bai da lafiya ya kai bai iya tofa ma, bai iya karanta, bai iya tofa ma kansa, Aisha radiyallahu anha ita ke karanta masa, sai ta tofa masa ga hannunsa saboda albarkacin hannun Annabi. Sai ta shafa jikin Annabi da hannunsa saboda albarkacin hannun. To ni na fi natsuwa da wannan gaskiya. Da ni har yanzu ban samu wani hadisi ba da ke nuna a karanta wasu ayoyi na Alkur'ani ko wasu addu'o'i da suka zo a cikin hadisi a tofa a cikin ruwa a sha ruwan ko a wanka da ruwan, ban gani ba. Amma malamai da yawa sun ce ana yi, kamar yadda Salim ɗin ne ya faɗi, kamar yadda Laith ɗin ne ya faɗi. An samu gabata da dama, har Sheikhul Islam Taimiyya duk ya kawo wannan a cikin littattafan shi. Almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo wannan. Malaman mu, malaman Saudiya duk sun faɗa cewa ana yin haka. Tamani har yanzu ban ga wani hadisi da ke nuna haka ba. Haka ni na fi natsuwa da a karanta a tofa. Amma ban ce ba za a yi ba, tunda magabata sun ce a yi. Kun gane da kyau. Yawwa, sannan Allah maɗaukin sarki ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وعليهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumih. Ba wanda suka yi imani da Annabi Musa sai wasu matasa min qaumihi, cikin mutanen shi, ala khawfin min fir'aun, akan tsoron fir'auna, wa mala'ihim, da jama'ar su, an yaftinahum, dan kada ya fitine su. Wa inna fir'auna la'alim fil ard, lalle fir'auna Mai ɗagawa ne, mai wuce iyaka ne a cikin ƙasa. Ya yi girman kai, ya yi ɗagawa a cikin ƙasa. Wa innahu laminal musrifi, kuma lallai shi yana cikin maɓannata. Cewar Allah, fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumi, ba waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai wasu matasa cikin mutanen shi. To waɗannan matasan su wane ne? Kuma waɗannan matasa a wani ɓangare suke? Ɓangaren mutanen Annabi Musa, Bani Isra'ila, su ake nufi da cewar Allah fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumi, da su Allah ke su yake nufi, koko ƙibɗawa mutanen Fir'auna su Allah ke nufi? To malaman tafsiri sun fassara ayar da waɗannan ɓangarora guda biyu. Na farko dai suka fassara kalmar zuriya, suka ce abin da ake nufi da zuriya ai qalil, sai ya zama fama amana li Musa illa alqalil min qaumihi, ba waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai 'yan mutane kaɗan a cikin mutanen shi. Sai ya zama zuriya a nan tana nufin ƙalil, mutane 'yan kaɗan. Abu na biyu suka ce zuriya tana nufin auladul aba, ɗiyan ɗiya, wato duk wanda suka yi zamani da Annabi Musa cikin mutanen Fir'auna ba wanda ya imani da Annabi Musa, sai dai ɗiyansu da jikokinsu su ne suka bi Annabi Musa. Shi ne ma'anar fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumi, ba wanda suka yi imani Annabi Musa sai zuriya daga cikin mutanen shi, zuriyarsu su suka yi imani. Domin kusa Annabi Musa ya yi rayuwa mai tsawo bayan Fir'auna. To yadda suka rage bayan halakar da Fir'auna su ne aka samu sun yi imani Annabi Musa, ɗiyan ɗiya, jikoki kenan, su suka yi imani da Annabi Musa, amma uwayensu da kakanninsu ba su bi Annabi Musa ba. Shine ma'anar fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumi, ba wanda suka yi imani da Annabi Musa sai ɗiyan ɗiya cikin mutanen shi. Ko kuma ya zama fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumi, sai ya zama abin da ake nufi alladhina nasha'u ma'a Musa, wa'anda suka rayu tare da Annabi Musa, to su kaɗai suka bi shi. Kun san abin da suka nufi da wa'anda suka rayu da Annabi Musa? Kun san malamai suna cewa Fir'auna ya dinga yanka 'ya'ya don gudun kada a haifi Annabi Musa. To wai shekarar da aka haifi Annabi Musa, to wannan shekarar duk wanda aka haifa suka tashi tare da Annabi Musa, to su ake nufi da fama amana lemu. Wannan kenan. Cewar Allah ala khawfin min fir'aun ko kuma min zuriyati min qaumihi, shin qaumihi ɗin nan ad-damiru ɗin nan damiru ha, wa'inda suka yi imani da Annabi Musa ‘yan kaɗan ne, amma su Bani Isra'ila ai kowa ya bi, ba wanda ya jaya da Annabi Musa cikin Bani Isra'ila. Don haka min qaumihi ɗin nan, ha'un ɗin nan, damirin nan ya'udu ila fir'aun, ba ya'udu ila Musa ba. Kuma damiri ya koma ga aqrabi mazkur ya fi dacewa akan ya koma ga ab'adu mazkur. Haka wasu ka cije suka ce Musa dai ake nufi. Ta yance Musan mun ji mun yadda Musa din ne. Min qaumihi, qaumihi mutanen Fir'auna. Ko mutanen Fir'auna ai mutanen Annabi Musa ne, dan an aiko shi zuwa gare su. To cikin mutanen annabi, cikin mutanen Fir'auna wanda suka bi Annabi Musa ɗan kaɗan ne.
Amma su Bani Isra'ila duk sun bi Annabi Musa. To su mutanen Fir'auna, abin da ya hana musu bin Annabi Musa, Allah sai ya ce ala khawfin min Fir'aun wa mala'ihim. Suna jin tsoron Fir'auna da jama'arsu, suna jin tsoron Fir'auna, dan Fir'auna mugun mutum ne, yana azabtar da, yana ma kashe duk wanda ya imani. To tsoron kisa da tsoron azabtarwa ta hana mutanen Fir'auna bin Annabi Musa. Sai ‘yan kaɗan suka bi Annabi Musa. Suna jin tsoron Fir'auna, suna jin tsoron mutanensu. An yaftinahum, kada ya fitine su da kisa ko da azabtarwa. To tsoron kada ya fitine su da kisa ko azabtarwa shi yasa ba su yi imani da Annabi Musa ba, sai ‘yan kaɗan a cikinsu. Don haka Allah ya ce a wata ayar, fastakhaffa qaumahu. To Fir'auna ya yi barazana ga mutanen shi, sun tsorata da shi. To wannan tsoron ya hana musu imani da Annabi Musa, sai ‘yan kaɗan a cikinsu. Wanda ‘yan kaɗan ɗin malamai sun ƙirga su, suka ce matar Fir'auna Asiya, ita kan ta bi, kuma ya azabta da ita, ya kashe ta, ba ta yadda ta dawo ba, ta ɗore kan addini. Don haka Annabi ya ce tana cikin shugabannin matan aljanna, don ta yi haƙuri da azabtarwa har ta mutu. Ta biyu, makitsiyarta, ita ma ta bi. Haka su kifa ɗin Fir'auna, wanda yake kula da dukiyar Fir'auna, shi ma ya bi. Haka dai kusan mutum biyar ko shida su kaɗai suka bi. Shine Allah ke nufi da fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumi. Ba wanda suka yi imani da Annabi Musa sai yan zuriya kaɗan cikin mutanen Fir'auna. Abin da ya hana masu imani, ala khawfin min Fir'auna, saboda tsoron Fir'auna wa mala'ihim, da mutanensu, an yaftinahum, kada shi Fir'auna ya fitine su da kisa ko azabtarwa. Inna Fir'auna, lalle Fir'auna, la'alim fil ard, mai ɗagawa ne a cikin ƙasa, yayi ɗagawa har ya kai ga cewa ana rabbukumul a'la, ya kai ga cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Adawar Fir'auna ko ɗagawar Fir'auna ta kai shiga haka. Ya ce shine rabbu, shine ubangiji, ya ce ma shine abin bauta. Sannan ya ce tekun garinsu da izinin shi yake gudana. Ƙwarai ya yi abubuwa da na ɗagawa da ji da kai. Da haka nan Allah ya ce wa inna Fir'auna la'alin fil ard, Fir'auna mai ɗagawa ne a cikin ƙasa, wa innahu la minal musrifi, kuma shi yana cikin mabannata. قال ابن كثير: يخبر تعالى أنه لم يؤمن لموسى عليه السلام مع ما جاء به من الآيات البينات والحجج القاطعات والبراهين الساطعات إلا قليل من قوم فرعون. Kaji abin Ibn Kathir ya fasara wannan, yace duk da hujjojin da Annabi Musa ya zo da su, ba waɗanda suka yi imani da shi cikin mutanen Fir'auna sai 'yan mutane kaɗan a cikin cokali. Min zurriya wa hum shababu ala khawfin, ala wajalin wa khawfin minhu wa min mithlihi. Kuma abin da ya hana su imani shine tsoron Fir'auna, an yaruddahum ila ma kanu alaihi min al-kufri. Sun san ko sun yi imanin zai mai da su ruwa, zai mai da su kafirci. La'anna Fir'aun kana jabbaran anidan musrifan fi tamarrudi wal utu, wa kanat lahu satwatun wa mahabatun takhafu ra'iyatuhu min khawfan shadidan. Dan Fir'auna jabbari ne, Fir'auna mugu ne, mai tsaurin kai, maɓannaci, mai taurin kai. Kuma in ya kama mutum, mutum sai ya san ya kama shi. Mutum ne mai tsananin kamu, mai tsananin walakantarwa. Don haka mutanen shi suka jin tsoron shi, suke jin tsoron shi, tsoro mai yawa, mai tsanani. To wannan shi hana su imani da Annabi Musa.
قال العوفي عن ابن عباس: فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم. قال: فإن الذرية التي آمنت لموسى من أناس غير بني إسرائيل قوم فرعون يسير. Aufu ya ce wayanda suka yi imani da Annabi Musa banda Bani Isra'ila, mutanen dai Fir'auna ‘yan kaɗan ne. Ga su kamar haka: imra'atu Fir'aun, matar Fir'auna, ku ce ɗaya. Wa mu'minu ali Fir'aun, da mu'minin da ya imani cikin ‘yan majalisar Fir'auna. Wa khazinin Fir'aun, da ma'ajin Fir'auna. Wa imra'atu khazina, da kuma matar shi ma'ajin Fir'auna. To sai kuma abin da muka ji a baya, ita matar Fir'auna da abin da ake cewa makitsiyar matar Fir'auna, su wani kan sun yi imani. Wa rawa Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas fi qawlihi: fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumi, yaqul bani Isra'il. Sannan ya ce an samu kuma fasarar cewa cikin mutanen Bani Isra'ila, cikinsu ne ba wanda suka yi imani da su da shi sai ‘yan kaɗan cikin Bani Isra'ila. Amma za mu zo mu ji Ibn Kathir ya ce gaskiya wannan fasarar ba daidai ba ce. Wanda ba su yi imani da Annabi Musa ba sai ‘yan kaɗan a cikinsu, cikin mutanen Bani Isra'ila ne, a cikin mutanen Fir'auna ne. Amma su Bani Isra'ila, kamar yadda za mu ji, kowa ya bi. Wa Ibn Abbas wa Dhahhak wa Qatada az-zurriya al-qalil. Abdullah bin Abbas da Dhahhak da Qatada sun ce abin da ake nufi da zurriya ‘yan kaɗan. Wa qala Mujahid fi qawlihi illa dhurriyatun min qaumi, yaqul bani Isra'ila. Anan ma Mujahid ya ce min qaumihi yana nufin Bani Isra'ila. Wahum auladul ladina ursila ilaihim Musa min tul zaman wa mata aba'uhum. Anan ma shi ma Mujahid yake cewa daga cikin Bani Isra'ila, wato ‘ya'yansu da suka taso bayan uwayensu sun halaka, bayan uwayensu sun mutu, to ɗiyan ɗiya su suka yi imani da Annabi Musa cikin Bani Isra'ila. Amma wannan akwai abin dubawa a cikin shi. Kuma abin mamaki, Ibn Kathir ya ce wa ikhtara Ibn Jarir. Ibn Jarir ya zaɓi ƙaula Mujahidin fi zurriya, shugaban malaman tafsiri kuma malamin Imamu Ibn Kathir. Shi ya zaɓi waɗanda ba su yi imani da Annabi Musa ba sai ‘yan kaɗan a cikinsu, su ne Bani Isra'ila. Annahum min Bani Isra'ila la min ƙaumin Fir'aun. Ya ce su ne daga cikin Bani Isra'ila, ba daga cikin mutanen Fir'auna ba. Liya'uda dhamiru ala aqrabil madhkurai, domin dhamiri ya koma zuwa ga abin da aka fi ambato, abin da ya fi kusa wanda aka ambata. Domin da Allah ya ce fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumihi ala khawfin min Fir'auna, wannan damiri min qaumihi gawa ya fi kusa da Annabi Musa. Suka ce tun da damirin nan ya fi kusa da Annabi Musa, to abin da ake nufi da fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumihi, to Bani Isra'ila ake nufi. Su ne waɗanda ba su yi imani ba da Annabi Musa sai ‘yan kaɗan. Amma Ibn Kasir ya ce ina, ya ce wa fi hadha nazarun, ya ce akwai abin duba cikin wannan fasara. Li'anna murad أو لأنه مراد بالذرية الأحداث والشباب. Domin abin da ke nufi da zurriya a Larabci, matasa su ake ce ma zurriya, matasa su ake ce ma zurriya. Dattawa ba a kiran su zurriya, matasa kadai ake kira zurriya. Wa annahum min Bani Isra'ila, kuma a ce su ne daga cikin Bani Isra'ila, su ne waɗanda ba su bi Annabi Musa ba sai ‘yan kaɗan a cikinsu, ya ce ba daidai ba ne. Fal ma'arufu anna Bani Isra'ila kulluhum amanu bi Musa alaihi salam. Abin da aka sani, ai Bani Isra'ila kowa ya bi, dukkansu sun yi imani da Annabi Musa, wastabsharu bihi, sun ji ma daɗin zuwan shi, sun yi bishara da zuwan shi. Wa qad kanu ya'rifuna Na'atahu wa sifatahu wal busharatu bihi min kutubihim al mutaqaddima. Domin kafin a haifi Annabi Musa sun san sifatai a cikin littattafansu, suna sane da Annabi Musa zai zo kafin ma ya zo, kamar yadda Yahudawa suka sane da Annabi Muhammadu kafin Annabi Muhammadu ya zo. Sun gan shi a cikin littattafansu, sun ji sifofin shi, sun ga ayyukan shi, sun san shi sosai. Har Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san annabi kamar suka san 'ya'yansu. To haka su ma Bani Isra'ila kafin Annabi Musa ya zo suna sane da zuwan shi, suna sane da sifofin shi da ayyukan shi. To a ce wa'annan sun ki imani da shi? Haka ba su ake nufi da fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, ba su ake nufi ba. Fa inna Allah ta'ala sayunqidhuhum bihi min asari fir'aun. Domin sun sani a cikin littattafansu Allah ya gaya masu bautar da suke ciki wadda fir'auna ke masu, yana bautar da su, akwai wanda zai zo zai tsiratar da su daga wannan bautar. Sun san haka. Wa yuzhiru alai, kuma zai ci nasara akan fir'auna. ولهذا لما بلغ هذا فرعون حذر كل الحذر فلم يجد منه شيئا. Da da fir'auna ya ji labarin Bani Isra'ila suna labarin cewa Allah zai aiko da wani manzo wanda zai tsamar da su daga azabtarwa da fir'auna ke masu, kuma zai ci nasara akan fir'auna, mulkin fir'auna zai kare idan wannan annabin ya zo. Fir'auna ya ɗauki mataki iri-iri, matakai iri-iri na yanka Bani Isra'ila don ka'a na yanka 'ya'yan Bani Isra'ila don kada wannan annabin ya bayyana. Walamma ja'a Musa adahu fir'aun, walamma ja'a Musa adahum fir'aun ashadda al'adha. Da ku Annabi Musa ya zo, sai fir'aun ya ƙara azabtar da Bani Isra'ila sama da yadda ya saba yi farko. Wa qalu udhina min qabla an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Da haka lokacin Annabi Musa ya zo, suka kai kuka wajen Annabi Musa: an azabtar da mu, an wahalar da mu, an cutar da mu kafin ka zo, bayan ka zo ma an ɗaure an ɗore da cutar da mu da azabtar da mu. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu. Yace ku yi haƙuri, yayi kusa Allah madaukin sarki ya halaka makiyanku ya kuma maye bayan su da ku, dan yaga kuma ya za ku yi. To irin wannan ne Ahlus Sunna suke cewa duk lokacin da mutane suke cikin wahala a ƙarƙashin wata gwamnati, to su yi haƙuri, su ci gaba da bauta ma Allah, kasu ce za su ɗauki fansa, kasu ce za su yi tawaye, kasu ce za su yi zanga-zanga, kasu ce za mu yi ba mu yi ba mu yi ba mu yi. A'a, su yi haƙuri. Haƙurin cutarwa shugabanni, haƙuri yake maganinta, ba fito na fito da su ba. Kun gane Musa ya ce masu ku yi haƙuri, suka yi haƙuri. Ko me wannan haƙuri ya haifar? Alheri. Sai gashi Bani Isra'ila sun gade ƙasar Misira gaba ɗayanta. Duk mutanen Misira mabiya Fir'auna, mutanen Fir'auna da Fir'aunan, Allah ya fitar da su, suka bar dukiyoyinsu da 'ya'yansu da duk abin da suka mallaka. Allah ya kashe su, ya nutsar da su a cikin teku. Sai Allah ya ce sai muka gadar da garin ga Bani Isra'ila. To wannan shine haƙuri da shugabanni. Kar ku damu da tashin man fetur, ya tashi ya kai ko yaushe, ya kai ko nawa, wallahi tallahi ba matsala bace. Kada ku damu da ƙarancin kuɗi a hannu, kada ku damu da taɓarɓarewar tsaro. Ku dai ku damu da kanku, ku gyara kanku, ku koma ma Allah, Allah zai taimake ku. Shine Annabi Musa ya gaya masu, ku yi haƙuri, Allah zai kawo canji. To ba wai magana ƙuri'a bace, ba maganar rigima bace, ba magana cikin social media bace, canji canji. Wannan duk bai haifar da komi, dan wallahi bai canza tsarin Allah. Wallahi duk wanda zai mulki tuni Allah ya riga ya gama. Na karka nemi wahalar da kanka ka ce sai ka canza, sai ka canza. Yi haƙuri da abin da kake cikin shi, kamar da al'amarin ga Allah ko kana cikin wahala, kamar da Banu Isra'ila dinan suka yi. Fa idza taqarrara hadha fa kayfa yakunu al-muradu illa dhurriyyatun min qaumi Musa wa hum Banu Isra'ila. To yanzu mun gane wannan, ya za a ce wai Cikin Bani Isra'ila ne ba wa'ida suka yi imani sai 'yan kaɗan. Wannan fasara kuskure ce, ba cikin Bani Isra'ila ba ne, cikin mutanen Fir'auna ne, Ƙibɗawa. Su ne Allah ke nufi da fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'aun wa mala'ihim ay yaftinahum. To wayannan da ba su yi imani ba cikin mutanen Fir'auna ne, wayanda aka fi sani da sunan Ƙibɗawa. Amma Bani Isra'ila, kamar yadda muka ji, kowa ya bi, kowa ya imani, kowa ya yarda da Annabi Musa, domin sun san shi tun kafin ya zo. Ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim ay wa ashrafi qaumihim an yaftinahum. Suna tsoron makusantan Fir'auna manya manya kamar ministocin shi. Suna tsoron shi, suna tsoron ministocin shi, suna tsoron makusantan shi kar su fitine su. Walam yakun fi Bani Isra'ila man yakhafu minhu an yaftinahum min anil imani siwa Qarun. Domin cikin Bani Isra'ila ba mai jin tsoron Fir'auna wanda tsoron zai haifar da ya bar addini, babu shi wallahi. Cikin Bani Isra'ila kaf mutum guda ne ya bi Fir'auna, shine Karuna. Shi ma saboda mai kuɗi ne, sai amfani da kuɗin shi ya bi gwamnatin Fir'auna. In ban da Ƙaruna ba wanda ya bi Fir'auna a cikin Bani Isra'ila. Suna nan kan imaninsu, shi yasa ma yake ta gana musu wahala. Fa innahu kana min qaumi Musa. Shi Ƙaruna yana cikin mutanen Annabi Musa, wato yana cikin Bani Isra'ila. Fa baga alaihim, sai ya cuce su. Yana cikin mutanen Annabi Musa shi Ƙaruna, cikin Bani Isra'ila kenan. Shi kadai ya bi Fir'auna cikin Bani Isra'ila. Lakinnahu kana tawiyan ila Fir'auna muttasilan bihi muta'allikan bi haba'ilihi. Shi kadai ya bi Fir'auna. Wa man qal inna ad-damira fi qawlihi wa mala'ihim a'idun ila Fir'aun wa 'azama al-mulk min ajli ittiba'ihi aw bihadfi alif al Fir'aun wa iqamati al-mudaf ilayhi maqama faqad ab'ada. Wa in kana Ibn Jarir qad hakahuma an ba'd an-nuhat ومما يدل على أنه لم يكن في بني إسرائيل إلا مؤمن قوله تعالى. To wannan shine tsokacin da Imamu Ibn Kathir yayi, shine tsokacin da Ibn Kathir yayi dan ya nuna mana ma'anar ayan nan. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi. Ba waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai 'yan matasa kaɗan cikin mutanen shi. To mutanen da ake nufi mutanen Fir'auna, amma mutanen Annabi Musa ai kowa ya bi. Daga baya ne lalaci ya biyo ma Bani Isra'ila, amma da ai musulmi ne masu imani, mutanen kirki, bayan Allah managarta. Amma bayan an tsirtar da su daga Annabi Musa, an tsirtar da su daga Fir'auna, to nan suka fara canza hali. Suna tsallake teku sai suka samu wasu mutane suna bautar gumaka. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. To kaji lalacin su na farko, amma da mutanen kirki ne. Ana tsiratar da su daga Fir'auna, suna haye tudu sai suka tare da wasu mutane suna bautar gumaka. Sai suka ce ba nai Musa, mu maka samu mana namu gumakan. Yace tir da ku, wayannan mutane halakakku ne, yanzu wani Allah kuke nema ku bauta ma? To kaji lalacewa su ta farko. Lalacewa su ta biyu, da aka je gana, Annabi Musa ya je ganawa da Allah, suka rige dan maraki ta hanyar Samiri suka bauta mishi. Annabi Haruna yayi fama, yayi fama, yayi fama domin ya hana su Yana nuna musu Allah fa ne shine ubangijinku. Har suka so su kashe shi. Ganin haka sai ya sa musu ido har sai da Annabi Musa ya dawo. Yana dawowa da ya ga ana bautar gumaka, ana bautar ɗan maraƙi. Ai bai san lokacin da ya ja gemen Haruna ba, ya jawo kanshi yana mashi fada, ya ce ya kai ɗan uwana, kada ka kama gemuna, kada ka kama kaina, kaji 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 abin da ya faru, sun nemi su kashe ni. Sannan ya dawo kan Samiri, abin da muka ji dai a can baya da za mu ji shi kuma a nan gaba, mun ji shi a cikin suratul Araf, kuma za mu ji shi a cikin suratul Taha. Ƙarshe Annabi Musa ya addu'a, ya ce Allah ya gafarta mashi, ya gafarta mu dan uwan shi. Ya zo kan Samiri ya mashi faɗa, ya sa aka ƙona ɗan maraƙin, aka sheƙe tokashi. Da sai kuma abubuwan suka ta faruwa na izgili da Annabi Musa, kamar cewa sai sun ga Allah, kamar cewa abincin da aka kawo musu daga sama ya ishe su, a ba su dama su yi noma, da sauran abubuwa da izgili. Amma da bani Isra'ila mutanen kirki ne. Don haka wa ma fa ma amana li Musa illa dhurriyatun min qaumi, to mutanen Fir'auna ake nufi. Cikin su ba waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai 'yan kaɗan. Amma su mutanen Fir'auna mutanen kirki ne. A mutanen bani Isra'ila farko al'amari mutanen kirki ne, suna biye da Annabi Musa sau da kafa. Abinda kuma zai nuna haka, wannan aya za mu zo mu ji za ta tabbatar mana da haka, cewa lallai bani Isra'ila musulmi ne, suna kan musulunci, sun bi Annabi Musa, sun yi imani da shi. Don haka waccan ayar duk da wasu fassara ta da cewa bani Isra'ila ne, to kuskure ne. Abinda a daidai, fa ma amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumi, ba wanda suka yi imani da Annabi Musa sai 'yan matasa 'yan kaɗan cikin min qaumihi, cikin mutanen Fir'auna. Ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim ay yaftinahum, dan jin tsoron Fir'auna da makusantan shi kada su fitine shi, kada su fitine su. Saboda Fir'auna alim fil ard, wa inna fir'auna la'alim fil ard wa innahu lamin al mufsidin. Saboda mutum ne mabannaci, yana azabtarwa, yana cutarwa, yana azabtar da mutane. To wannan shi hana musu yin imani. Ina fata Allah madauki sarki ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah saka da.